Shiga ainihin babi na gaba. Mas'alar kuwa ita ce, malam yake cewa al-mas'alatu tasi'a fi ikhtilafi ahli al-ilmi fi tahriki sababa inda tashahhudi. Malamai sun yi saɓani wajen motsa mammo sababa ɗin nan yayin me, yayin tahiya. Shin ai sabanin, shin za a iya mammotsa ta ko kawai haka zaka ka miƙar da ita? To wannan bayani da muhimmanci. Yace qala al-Qurtubi, Imam al-Qurtubi rahimahullahu ya ce ihtalafat ar-riwayat fi zalika, lalle riwaya ta samu saɓani, an samu sabanin ruwayoyi akan hakan. Fa zada Abu Dawud, ruwaya Abu Dawud yayi ƙari fi hadisi Ibn Zubairi, a hadisin Ibn Zubairi ya ce annahu sallallahu alaihi wa sallam, annabi sallallahu alaihi wa sallama kana ya kasance yushiru, yana yin nuni bi isba'ihi, da ɗan yatsansa, iza da'a, yayin da yake addu'a a cikin tahiya, wala yuharrikuha, sai ce baya mammotsa ta. Haka kenan, baya mammotsa ta. Wa ila hadha, akan wannan ra'ayi, zahaba ba'd al-iraqiyina, mutanen Iraq, wasu daga cikin malaman Iraq suka tafi akan haka. Dan haka kawai da miƙar da ita, ba za a ringa mammotsawa ba. Famana amin tahrikiha, dan haka sai suka hana mummotsa ta. Wa ba'd ashabina, wasu daga cikin malamanmu, ra'au, sun ga anna maddaha, miƙar da ita ɗin nan kawai da ake yi, isharatun, nuni ne ila dawamit tauhidi, akan wai ka dawwama kan tauhidi, dan haka kada ka motsa ta kawai hakan nan da ake yi. Su sun ce ma'anar hakan shine dawwama kan kadaita Allah, an gane, kadaitar subhanahu wataala. Malam ya ce wa fi hadisi Wa'ilin, a hadisin Wa'il kuma bin Hujirin, ba da qaulihi, bayan ya ce wa halaka halaqatan, ya yi halaka, wato matsayin yatsun na faɗa muku hayabi ne, ko dai a manne haka ukun nan, a ɗora ainihin babban ɗan yatsa a kan na tsakiya, a miƙar da ɗan yatsa haka, ko kuma a yi tahaliki, shine da hinsaru da binsaru a manne su. Gashi wannan shine ainihin binsar, wannan hinsar, sai a manne su. Wasu daɗin nan kuma ba ta wajen wasu da ya bahama, sai a yi tahaliki ya haka, shine tahaliki, sai a miƙar da ɗan yatsan. Annabi na yin haka, shi ma wani sa'in sai ka yi so ake a hayana a hayanan ka ringa yi. Kaga haya abi kenan ta dunkule hannu, ita ma na sha bayanin ta. To magana muke yanzu akan mammotsa ɗan yatsa. To ruwayan Wa'ilu shine ya kawo halka dama, ya ce zaka iya yin tahliki, gashi yadda na yi, ya ce summa rafa'a. To a shi ruwayarsa sai ya ce sai annabi ya miƙar da ɗan yatsansa wannan, fara'aituhu, ya ce na ga annabi yuharrikuha, yana mammotsa ta, ya da'u biha, yana addu'a da ita. To kaji ruwaya bi kenan ko? Can Ibnu Zubair ya ce shi ya ga annabi la yuharrikuha, baya mammotsa ta, kaga miƙar da ita. Wannan ruwaya ta Wa'il bin Hujirin ya ce shi kuma na ga yana mammotsa ta. Ya ce wa ila haza, mammotsa wannan, to akan haka zahaba aksar malikiya, za ga malika mafi yawa suna mammotsawa, shine abin da mafi yawan Malikawa suka tafi akai. Wato can gaji an ce Iraki na Hanafawa kenan, mutanen Iraki. Nisa daga an ce Iraki na Hanafawa kenan, su sai suka tafi hadisin, an gane, Ibn Zubair la yuharrikuha. Shi kuma akasarin mutanen Malikiya sai suka tafi akan yuharrikuha. Hadisin wa kenan? Wa'il bin Hujr. Dan Allah kuna ganewa? Kuna gane karatun da kyau? Malam yake cewa qala al-jami'u, bari mu dawo abin da tsakure da malam yayi. Babban malami afallahu anhu ya ce kada taqaddama, to dai mun yi karatu tun a baya, ajiya ma kenan, annal ishara, shi nunin nan, takunu min awwalil julusi, ana fara yin sa ne tun farkon zama ko? Ai jama'a mun yi maganar ila akhiri ya zuwa ƙarshen sa. Dan akwai wanda suka ce wai ba za a yi nunin ba sai yayin da ka zo faɗin ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, a sanan ne zaka yi nunin. An gane? Yace a zahirin hadisin yana nuna daga sanda zaka fara tahiyya, kana zama kana dunkule hannunka zaka fara nunin, ba wai kai haka ba kamar ne hannunka, sai sanda aka zo faɗin ashhadu an la ilaha illallah sannan ka ce zaka miƙar da su. Yace wannan shine abin da yafi tabbas. Yace summa, sannan abu na biyu, inna adamat tahriki, kaga rashin mammotsawa, huwa aula indi, a wajen babban malami Muhammadu al-Islubi ya ce ni rashin mammotsawar gaskiya shi yafi cancanta a wajena ai haka din kawai. Saboda me? Yace kama huwa mazhabu, an gane, kama huwa mazhabu jumhurul ulama'i, domin shine mazhabar mafi yawan malamai.
Mazhabar mafi yawan malamai sun tafi akan ba a mammotsa ta. Me ya dalili? Lima rawahu, saboda abin da Abu Dawud ya rawaito, wan Nasa'i min dariqi Ziyad bin Sa'd an Muhammad bin Ajalana ana Amir bin Abdullah bin Zubairi, ruwayar can ta Abdullah dan Zubairi kenan. Kuna ganewa? Yace an abihi annan nabiyya, ya ce haƙiƙa annabi kana yashiru bi isba'ihi idza da'a wala yuharrikuha, baya mammotsa ta. Yace fa haza sarihun, wannan ruwaya ce gangariya kuru-kuru bayyananniya fi adami tahariki, wajen rashin mammotsawa. Yace ni ne na fi tafiya akan wannan ruwayar cewa kada ka motsa. Wa amma ma akhrajahu Ahmad, amma abin da Imam Ahmad ya fitar, wan Nasa'i da Imam Nasa'i, an Wa'il bin Hujr, ga ruwayar Wa'il dan Hujr, akan ruwayar Wa'il dan Hujr, wa fihi, a cikin ruwayar cewa yi fara'aituhu yuharrikuha, na ga yana mammotsawa. Yake faqad a'allahu ba'dhum bishuzuzi, ya ce wasu malaman sun illata wannan ruwayar da shuzuzi, shaza ce. Ai an gane ma'anar shazi ko? Idan an ce shazi, wato wani ne wanda bai da ƙwaƙwalwa, an gane, sai ya saba wa masu kwakwale, masu ƙwaƙwalwa, masu hadda. Kuna ganewa? Siqatun, bayan siqatun din ma su ne a hafazu. Ina fata an gane, dan suka daban, a hafazu daban. Ana ganewa? To sai aka samu wani mutum bai kai su kiyayewa da hadda ba, sai ya saba musu. To ruwayar wancan hadisi ta Abdullahi dan Zubair da suka ce la yuharrikuha, to siqatin ne da yawa suka rawaito. Shi kuma ruwayar Wa'il bin Hujr an samu shizuzi. Duk inda kuka an ce shizuzi, su kuma ba su kai waɗancan ƙwaƙwalwa ba, sai ya ce fara'aitu yuharrikuha. Kaga an samu saɓani, wannan ya ce la yuharrikuha, wannan ya ce yuharrikuha, wanne za a rinjayar? Jama'a kuna ganewa? Sai malam ya ce wal hasilu, magana ta gaskiya a dunkule, anna la'aula, abin da yafi dacewa, adamu tahriki, rashin mammotsa wannan, illa fi ba'd al-ayani. Ina ganin sai a wani jigon sai ka dan mammotsa da dan Allah yana ganewa, duba da wacce ruwa, duk da cewa shaza ce, an gane. Fatabassar, malam ya ce ka dan waye ka gane. Ni dai ina ganin haka ya kamata a yi, ka rinka barin ta a miƙe kawai haka a kalla dan Allah jama'a, banda mammotsawar, saboda ruwa ya tafi inganci. An gane, ruwayan mammotsawa akwai shi zuzi. Yace to ni dai ina ganin abin da ya kamata tafi a kai adamu tahriki, kada a ringa mammotsawa, amma babu laifi wani jikon sai ka ringa dan mammotsawa da Allah ana ganewa. Wani jikon sai ya zama rashin motsawa ya fi yawa, motsawa kuma ya zama a hayanan a hayanan ne. Dan Allah kuna ganewa? Allah ya datar da mu. Wannan shine bayanin da nace ya kamata a dan yi shi. An kiyaye da kyau ko? Yawwa.
Kamar wajen tare to sai mutum ya sannan zai motsa.
Eh, sai mutum ya haka.
Hakan zai yi shi.
A shi ma din a tahliqin ba an ce daman kakka motsa ba, to in kai tahliqin kawai sai kai haka ka miƙar da ita. In kuma za ka motsa din, to kaga hayanan kenan. Shi ma dai shi dai dunkule hannu hai abi ne da shi, ma'ana siffa bi ne da shi, ko kai haka gashi, ina fata an gane, ko kai tahliki. To shi ma haka zaka ringa yi a hayana, wani jikon kai hakan, wani jikon sai kai tahliqin. To in kai tahliki din, shi ma dai dan yatsan nan ba za ka motsa shi ba, an gane, saboda shi ne aula. Sai in kuma kana son ka motsa din a hayana din, tunda mun ce ya halatta, kamar yadda malam ya tafi, ni ma ina ganin wannan ra'ayi nasa ya fi ainihin wato ya fi rinjaye, ni ma shi na zaba. Babu ma ja a fit taslimi fi salati, babun da ya zo kun ga dai yana to mana da ainihin sallar ne dani dani. Yanzu an tau daga kuma tahiyya ba sai me ba, sai sallama ko sai sallama. Yana gama yanzu zai gaya mana irin azakarin da yake bayan sallama. Shikenan an gama da sallama, an gama da sallah, hadisan da ya dan samu ya riska, sai kuma ya zo ya kawo mana babun wasu salatin rasulullah, babun siffar sallar annabi zai mana, shine na ƙarshe, wataƙila sai bayan sallan Allah ya rubuta mana. Allah ya datar da mu. Babu ma ja a fit taslimi fi salati, babun da ya zo a cikin sallama a cikin sallah. Ai kaga ana gama tahiyya sai me? Sai sallama. To ita zai kawo ma, yasa za ga dani dani yake abun, ita zai kawo ma malam. Haddasana Bundarun, babban malamin ayyuma guda shida ko ɗaya daga cikin manya-manyan malamai, an gane, guda shidan can. Qala, ya ce haddasana Abdurrahman bin Mahdi qala haddasana Sufyan ana Abi Ishaqa ana Abi al-Ahwasi ana Abdullahi. Wani Abdullahi ne? Eh, wani Abdullahi ne? Abdullahi bin Umar. Ai na faɗi ka'idan nan kuwa, ringa kulawa. Abdullahi dan Mas'udu, saboda me? Dan wa? Hasbunallah, hasbunallah. Ya injin namu yau ba mai. Hasbunallah, to hasbunallah wa ni'mal wakil.
To na sha faɗa wannan doka, mun sha faɗa wannan doka. An gane, in aka ce an Abdullahi, in aka yi idlaƙin sa, idza utlika Abdullahi yunzaru ila sanadi. Duk inda ka ji an ce an Abdullahi, ba a ce ma an Abdullahi bin Mas'udin ba, ba a ce ma an Abdullahi Ibn Umar ba, ba a ce ma an Abdullahi ibn Abbasin ba, ba a ce ma an Abdullahi ibn Amr ba. Yunzaru ila sanadi, sai a kalli sanadin wani ɗalibin ne ya rawaito daga Abdullahi. Fa in kana kufiyan, in mutumin Kufa ne, to fa Abdullahi ibn Mas'udin. Da haka yanzu ya zaka ce mana Abdullahi dan Ibn Umar ne? Dole ya kai nazarin wane ne tabi'in. Nan da aka ce an Abil Ahwasi, ai kuna ganewa ko? Abul Ahwasi ɗin nan mutumin Kufa ne, to sai mu ce Abdullahi dan Mas'udi ne. Shi ake nazari. Kaga nazarin sai an yi bincike ko? Na fata an gane. Idan ko muka ga ɗalibin nan da ya rawaito, shi kuma ɗan ina ne? Ɗan Maka ne. Ina fata an gane. To shine daga Abdullahi ɗan wa? Ɗan Umar. An gane. Idan muka ga cewa ainihin wato Abdullahi in mutumin Madina ne kai, shine daga Umar Ibn Umar. Idan daga Maka ne, shine Abdullahi dan Zubairu. Na fata an gane. Idan ɗan Kufa ne, to Abdullahi dan Mas'udu. Idan ɗan Madina ne, shi tabi'i din da ya rawaito, sai muka duba muka ɗan Madina ne, to Abdullahi dan Umar ne. Idan tabi'in ɗan Maka ne, to Abdullahi dan Zubairu ne. Ina fata an gane. Idan tabi'in ɗan Misra ne ko ɗan Sham, to shi na ga ce Abdullahi dan Umar. Shi wannan lalle guda biyu ne. Yan maga ɗalibin da ya rawaito ɗan wani gari ne? Ɗan Sham ne ko ɗan wani gari ne? Ɗan Misra dai, ɗan Misra, to Abdullahi dan Amru. To wannan ya kamata a kiyaye, shine Abdullahi dan Amru. Ai su ne wannan Abdullahi ɗin guda uku da in kaga an yi idlaƙin su ba tare da an faɗi sunan babansu ba, to sai kai nazarin waye ɗalibin su. Idan ɗalibin ɗan Kuba ne, to Abdullahi ɗan Mas'ud ake nufi. Idan ɗalibin ɗan Madina ne, shi ainihin tabi'in, to Abdullahi dan Umar ake nufi. Ina fata an gane. Idan ɗalibin ɗan Maka ne, to Abdullahi dan Zubairu ake nufi. Idan ɗalibin ɗan Misra ne fa ko ɗan Sham, Abdullahi dan Amru. To nan an Abil Ahawasi mutumin Kufa ne, dan haka an Abdullah, daga Abdullahi dan Mas'ud zaka ce. Anin nabi, na sha faɗin wannan ka'idar ko? Daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, Abdullahi dan Umar ya karbo daga Annabi sallallahu alaihi wasallama annahu kana yusallimu. Abdullahi dan Mas'ud ya ce Annabi ya kasance yana yin sallama an yaminihi, a damansa, wa an yasarihi, yana yin sallama a hagunsa. Me yake cewa? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Akwai wani ruwayar, akwai kuma ruwaya. Wannan ruwaya ita ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ruwaya Abdullahi dan Mas'udi kenan. Sallama nawa kenan jama'a? Sallama biyu. Ɗaya yayi ta dama, ɗaya yayi ta hagu. Akwai ruwa da ta nuna mana Annabi yana juyar da kansa sosai har mutum na nan wajen zai iya ganin kuncinsa, ma'ana yana juyawa haka. An gane? A kalli yadda na yi nan ma, assalamu alaikum wa rahmatullah, inda idan da wani yana nan ma zai iya ganin kuncin sayyidina Rasulullah, zai iya kuncin annabi sallallahu alaihi wasallama. Shi ma akwai wannan magana da muke a nan. Sallama nawa kenan a sallah? Sallama biyu. To ita ce ta tabbata ta inganta. An gane ko? A dama assalamu alaikum wa rahmatullah, a hagu assalamu alaikum wa rahmatullah. Akwai ɗaya ruwa da ainihin Albani ya rawaito mana cewa a dama assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, da ƙarin wa barakatuhu. A hagu assalamu alaikum wa rahmatullah. Dan Allah ana ganewa? Sannan akwai nau'i na uku. A dama assalamu alaikum wa rahmatullah, a hagu assalamu alaikum, babu wa rahmatullah din. Dan Allah ana ganewa? To duk wannan sallamomi ne guda biyu. Sai sallama ta uku, ta hudun, nau'i na uku ita ce wacce bata inganta ba, kamar yadda nan malam zai gaya mana. Sallama ɗaya rak, sallama ɗaya rak, ka ce assalamu alaikum, sai ce yana ɗan karkatar da kansa dama kaɗan. Imamu Tirmidhi zai kawo mana ita. Ina fata an gane. Muna gama da wannan, Imamu Tirmidhi zai kawo mana, amma bata inganta ba ita wannan ruwayar. Ina fata an gane. Assalamu alaikum, zai ce tilka a waje yihi. An gane? Santar fuskarka, fesin ɗin fuskar mutum zai ce assalamu alaikum, sai ya ɗan karkatar da kansa kaɗan haka. An gane? Assalamu alaikum. Kaga ba da yawa ba, zai kama ita yanzu. Bari mu ƙara bin hadisin.
Malam ya ce an karbo daga Abdullahi dan Mas'udun anin nabiyyi, daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, annahu kana yusallimu, Annabi ya kasance yana sallama, an yaminihi, a damansa, wa an yasarihi, yana sallama a hagunsa. Fihi, a wannan hadisin, mashru'iyatu, an shar'anta kenan, an yakuna taslimu, sallama ta kasance, ila jihatil yamini, ɓangaren dama kenan, summa ila jihatil yasari, sannan a ɓangaren me? A ɓangaren hagu. Wa zada Abu Dawuda, Imamu Abu Dawuda yayi ƙari, hatta yura bayadu haddihi. Kun ji ba? Wato har sai an ga hasken kuncinsa. Shine ƙarin da na gaya muku, har sai an ga hasken kuncinsa. Malam ya ce fihi dalilun, a wannan shi ma ruwaya ta Abu Dauda akwai dalili, alal mubalagha, akan yin mubalaga, fil iltifati, wajen waiwayawar, ila jihatil yamini, ɓangaren dama, au wa ila jihatil yasari, haka na ɓangaren hagun. Lalle akwai buƙatuwar a waiwaya sosai kenan, tunda ya ce hatta yura bayadu haddihi, har sai an ga hasken kuncin Annabi. Kaga san Annabi fari ne kal. Don haka hakan nan idan da wani a nan zai ga ainihin wato ana buƙatar waiwayawa sosai, ba kawai assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum, kaga nan ai ban waiwaya sosai ba. An gane ana buƙatar mubalaga ma, assalamu alaikum wa rahmatullah, ba kuma haka ba fa, dan akwai masu yin haka, ba a ce ka waiwaya kuma gaba ɗaya kai haka ba. A'a, shi wuyan kawai, fuskar ake waiwayawa haka gashi, kamar yadda ne ɗin yanzu da wani ana ga zai gani na waiwaya sosai, kalli nan na waiwaya sosai, an gane ba kenan haka, assalamu alaikum wa rahmatullah, aka sai haka muke yi, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, kai abu ɗaya. Akwai abu na biyu, al mubalaga ila al iltifati, an gane, kaiwa mutuka wajen waiwayawa sosai, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Dan Allah ana ganewa, wannan akwai bukatuwar haka. Qala an-Nawawi, Imam an-Nawawi ya ce walau sallama, da zai sallama biyun duk a dama, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, dan Allah kuna ganewa, ji Imam an-Nawawi, Allah ya saka mar. Ko kuma a hagun, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, duk ƙwaya biyun da ya tattare sai yayi su a ɓangare ɗaya, ko yayi su a nan ɓangaren ko a nan ɓangaren, ko kuma tilqa a wajhihi, ko kuma assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, kamar yadda yara suke duk a fesin din fuskar sa. Awil ula an yasarihi, ko kuma ɗayar yayi ta a dama, wasaniya an yaminihi, ɗaya kuma yayi ta a hagu. Ai dai ya jirkita, ai ma'ana ya fara da hagu kafin dama. Da ina ake farawa? Assalamu alaikum wa rahmatullah, ba haka ya ce mana ba, an yaminihi wa an yasarihi. Kawai da ya tashi ta farkon assalamu alaikum wa rahmatullah, ku kalla ba ya akasa ba. Ta biyun assalamu alaikum wa rahmatullah, ya ce za mu ce sallarsa ta yi, sai dai bai sunna ba. Kun gane karatun? Za mu ce sahat salatuhu wa hasalat taslimatani, za mu ce sallarsa ta yi, sallaman nan guda biyu da ya yayi, sai dai falala ta tsere masa, ba zai samu ladan falalar kaifiyar yadda Annabi yake ba. Ai a taƙaice bai sunna ba, amma ba za a ce sallah ba ta yi ba. Dan an gane yadda sunna take, ɗaya a yi ta a dama, ɗaya a yi ta a hagu. Dan Allah ana ganewa, haka ake yi. Assalamu alaikum wa rahmatullah, sannan da mubalaga wajen waiwaye wuyan ma, sannan assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan shine sunna. Malam, wannan hadisi na Abdullahi dan Mas'ud ya ce Imam Muslim ma ya fitar da shi, akwai ayyuma guda 12 da suka fitar da shi. Wa fil babi qala Abu Isa, Imam Tirmidhi Abu Isa ya ce wa fil babi, a wannan babi, an Sa'd bin Abi Waqqas, an karbo irin wannan hadisin daga Sa'd dan Abi Waqqas, hadisi ne sahihi, Imam Muslim ma ya fitar da shi. Wa Ibn Umar, Ibn Umar ya fitar da irin wannan hadisi, ai na sallama guda biyu a sallah, an gane, hadisi ne sahihi. Wa Jabir bin Samurata, da Jabir dan Samurata ya rawaito irin wannan hadisi na sallame sallah, sallama guda biyu a sallah, hadisi ne da Imam Muslim ya fitar da shi. Wal Bara'u, da Bara'u bin Azib, sai da ruwaya Bara'u dan Azib bata inganta ba. Wa Ammarin, da Ammaru, shi ma sahabin Annabi ne, sai dai an Imam Bukhari ya rinjayar da waqafuhu, ya ce bai kai zuwa ga Annabi ba, ya ce mawqufi ne ruwaya Ammaru. Wa Wa'il bin Hujrin, da Wa'il dan Hujrin, ba yanzu muka faɗa ba, shi ma ya rawaito irin wannan hadisi na sallama guda A cikin sallah. Wa Adiyu bin Amirata, da Adiyu dan Amirata, wa Jabir bin Abdullah, da Jabir dan Abdullah. Waɗannan sabbai guda takwas duk sun rawaito hadisin sallama a cikin sallah ainihin wato guda biyu. Hadisi ne sai nan kuma malam ya ta kawo mana su, ya ta jero mana su kamar yadda ya saba. A ciki ƙwaya ɗaya ne wanda bai inganta ba. Malam ya ce a nan akwai wanda ma Imamu Tirmidhi bai ambata ba daga cikin sabon da suka rawaito hadisin sallama guda biyu a sallah. Akwai me? Akwai hadisin Sahal bin Sa'ad Sa'idi, Imam Ahmad ya kawo da shi. Sai ka dora na takwas ɗin can, sai ka ce nawa? Tara. Akwai hadisin Abi Musa al-Ash'ari, sai ka dora, ya zama nawa? 10. Waɗannan mutane guda biyu Allah bai kaddara Imam Tirmidhi ya riske hadisin sa ba, da sai ya kawo. Ina fata an gane. To malamai daga baya an gano an ce akwai su guda biyu, hadisin Sahalu bin Sa'ad Sa'idi da hadisin Abi Musa al-Ash'ari. Shi kuma Ibn Majah ya fitar da shi, shi ma hadisi ne sahihi ingantacce kamar yadda Imam Zaila'i ya faɗa. Kala Abu Isa, Abu Isa ya ce, hadisu Ibn Mas'udin, hadisin nan na Ibn Mas'udin, hadisin hasanun sahihun. Imam Muslim ya fitar da shi ko? Hadisi ne hasanun sahihun. Wal amalu alaihi, aiki a kansa yake. Inda akasar ahlul ilmi, ga mafi yawan malaman ilimi, min ashabin nabi, tun daga sabban annabi, wa man ba'dahum, da wanda suka biyo bayan su. Wa huwa qawlu Sufyan ath-Thawri, shine faɗin Sufyan ath-Thawri, wa Ibn al-Mubarak, da Ibn al-Mubarak, wa Ahmad, da Imam Ahmad, wa Ishaqa, da Ishaqa, duk sun tafi akan me? Akan ainihin ya rauna, suna ganin mashru'iyyat taslim sabitatin, ingantattu, taslimatan wahidatan, sallama ƙwaya ɗaya rak, tilqa a wajhihi, daura da fuskarsa, fesin ɗin fuskarsa. Summa yamilu ila shiqqil aymani, sannan sai ya karkata zuwa ɓangaren sa na dama, shay'an, dan kaɗan, shine assalamu alaikum wa rahmatullah, sai dan ya haka kaɗan. Ku kalli yadda ne, an gane? Kaga fesin ɗin fuskata ne sallamar, shine wanda malika suka riƙa sallama ƙwaya ɗaya. Ina fata an gane. To kun ji hadisin kamar yadda Imam Tirmidhi yanzu shi gaya mana bai inganta ba. Assalamu alaikum wa rahmatullah, sai ya dan karkatar da kansa kaɗan haka, kamar yadda ta ce kana yusallimu fi salati taslimatan wahidatan, ya kasance yana sallama a sallah sallama ƙwaya ɗaya, tilqa a wajhihi, fesin ɗin fuskarsa, daura da fuskarsa, summa yamilu, sannan sai ya dan karkata, karkatar da kansa ake nufi, ila shiqqil aymani, zuwa ɓangaren dama, shay'an, dan kaɗan. Bari mu ƙara karanta hadisin. Ana Aishata, daga sayyida Aisha, anna Rasulullah, tace annabi kana yusallimu fi salati taslimatan wahidatan tilqa'a, ay muqabila, fuskantar fuskarsa, santar fuskarsa, daura da fuskarsa. Summa yamilu ila shiqqil aymani, sannan sai ya karkata zuwa ɓangare na dama, shay'an ay qalilan, dan kaɗan dan kaɗan. Malam ya ce hadisi Aisha, hadisin nan, wa fil hadisi, malam ya ce a wannan hadisi dilala, akwai hujja ala mashru'iyyati taslimatul wahida, akan an shar'anta yin sallama ƙwaya ɗaya kenan ko fi salatin, a sallah ko. Lakin al haditha, sai dai hadisin da'ifun, da'ifi ne, ma'ana da bai inganta ba sai a ce ya tabbata kenan. Yace fa innahu, dalilin da yasa da'ifi ne, fa innahu rawahu an Zuhair, domin an rawaito shi daga Zuhairu ne bin Muhammadin Amr bin Abi Salamata, Amr dan Abi Salamata ne ya rawaito shi daga Zuhairu dan Muhammadu, wa huwa shamiyun, shi kuma mutumin Sham ne. Wa ruwayat ahli Sham anhu, dukkan ruwayar da mutanen ahli Sham suka rawaito in dai daga ainihin wato an gane Zuhairu ne bin Muhammad, da'ifatun, da'ifiya ce. Wataƙila ko hakan ya ɗau wahami ya samu Imamu Nasir bin Albani, wataƙila wannan wani ya samu ya inganta a cikin sifatu salatin nabi, ya inganta wannan hadisi. Ina fata ana ganewa, dan ya kawo nau'o'in sallaman nan har guda nawa ko har guda uku. Daga cikin sallama ƙwaya ɗaya ta ma ya inganta ta. To amma abin da ainihin nan Imamu Tirmidhi yake bade da yadda Muhammadu Isubi ya faɗa, ya ce duk ɗaliban ainihin shiwa shi Zuhairu bin Muhammad, duk ɗaliban da suka rawaito da karatu daga wajensa, za a iya cewa ya inganta in dai ba ɗalibinsa na shan ba ne. Allah ku ringa ganewa. Kaga malaman hadisi suna da wannan taƙiƙin, suna da wannan taƙiƙin malam.
Duk ɗalibansa da za su rawaito hadisi daga wajensa, in dai ba ɗalibin Sham bane, za ku ji an ce ya inganta. Dan kar mu zo wata mu ce ya inganta, ga ce an ce Zuhairu bin Muhammadin da'ifi ne. Dan Allah kuna ganewa? A'a, sai in ɗalibinsa na Sham ne. In dai ruwayatu ahli Sham anhu da'ifatun, to wannan da'ifiya ce, to wannan tana daga ciki. An kiyaye da kyau ko? Sai yasa ruwayar bata inganta ba. Dan Allah ku ringa kiyaye, za ku ji duk ana kawa, kar ku sake ta kai tsaye. An kiyaye da kyau ko? Allah ka datar da mu. Malam ya ce hadisi Aisha ɗin nan hadha da'ifun, malam ya ce da'ifi ne, kama yashiru ilayhi al-musannaf, kama yadda shi kansa Imam Tirmidhi zai nuna mana hakan fi kalamihi ati, da zancensa wanda zai zo nan gaba. Qala al-hafiz, Hafiz Ibn Hajar ya faɗa a cikin Muqaddimatul Fatih, amma ruwayatu Amru bi inda Amru ya rawaito bin Abi Salamata at-Tinnisi, ya'ani yana nufin an Zuhair bin Muhammad, inda ya karɓo ta daga Zuhair dan Muhammad, fa bawadilu, duk ruwaya ce batattu, duk ruwaya ce wacce take bata inganta ba. Intaha. Yace wa zakara al-Uqayli, Uqayli ya ambata, wa bana Abdul Barri, da Ibn Abdul Barri ma, anna hadisat taslimatul wahidati, kaga hadisin sallama ƙwaya ɗaya, ma'lulun, dukkan su suna da illa. Duk hadisin da kaga an rawaito isnadin sa yana da illa na sallama ƙwaya ɗaya. Wa basada Ibn Abdul Barri, Ibn Abdul Barri kuna jin ya faɗaɗa zance ala zalika akan haka. Ka je ka duba ainihin wato intaha, ka duba Tuhfatul Ahwazi ta al-Mubarakfuri, shi ya tsakurin waccan magana ta Ibn Abdul Barri. Wanda kun ji, dan haka sallama guda biyu ita ce ta inganta, sallama guda ɗayan nan bata inganta ba. Wa qala Imam Tirmidhi ya ce wa fil babi, a wannan babi, an Sahal bin Sa'adin, an karbo irin wannan hadisi, ma'ana na sallama ɗaya, daga Sahalu dan Sa'ad Sa'idi. An gane, Ibn Majah ya fitar da hadisin, shi ma a cikin sa akwai ainihin rashin inganci, shi ma a cikin sa akwai Yahaya bin Rashidin arwayar. Qala Ibn Mu'in, Ibn Mu'in ya ce laysa bi shay'in. Dama Ibn Abdul Barr ya gaya mana, ya ce duk ruwayoyin, an gane, isnadin sallama ɗaya ma'alulun, suna da illa. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce wa hadisu Aisha ta, hadisin Aisha, la na'rifuhu marfu'an, babu inda muka san shi marfu'i, an daga shi zuwa ga Annabi, illa min hazal wajhin, sai ta wannan fuskar. Babu inda ya zo marfu'i sai ta wannan fuskar. Qala Muhammad bin Isma'ila, babban malamin mu Muhammad bin Isma'ila, wa kenan? Imam al-Bukhari, kaji ba malamin sa ne. Zuhairu bin Muhammad, kun ji ko? Yace Zuhairu dan Muhammadu, Ahlus Shami, Ahlus Sham yarwuna anhu, suna rawaito ruwayoyi daga wajensa, manakira, akwai inkari, duk munkarai ne, duk hadisi ne raunana. An gane, duk inda ahli Sham, inji Imam Bukhari, duk inda ɗalibansa na Sham suka rawaito hadisi daga wajensa, ruwayoyi ne munkarai, ai hadisi ne munkari, ba za a ɗauka ba. Wa ruwayat ahli Iraqi, kaga ruwayan mutanen Iraq, ɗalibansa na Iraqi, ashbahu, ita ce tafi daidai, wa asahhu, ita tafi inganci. Dan Allah kuna gane karatun da kyau? Saboda haka idan muka samu ɗaliban Zuhairu bin Muhammad amma na Iraki, to wannan ruwayoyin sun rawaito sahihai ne, ingantattu ne. Amma duk ɗalibansa na me, na ainihin Sham, to ɗalibansa ne wanda suke rawaito hadisai munkari, hadisai da'ifai, to irinsa ne kuma aka samu anan. Kuna gane karatun? Qala Muhammad, Muhammad yace wa qala Ahmad bin Hanbal, ai Muhammad bin Isma'il al-Bukhari yake nufi, yace Ahmad bin Hanbalin yace ka anna Zuhair bin Muhammadin, kai ka ce Zuhair dan Muhammadu, allazi kana waqa indahum, wanda yake wajen su, laysa huwa allazi yurwa anhu bil Iraqi, ma'ana kamar dai ba shi bane wanda ake rawaito karatu daga wajensa na Iraki. Dan idan ka ɗauko hadisan da ɗaliban Muhammadu bin Zuhair wanda suke Iraki suka rawaito, idan ka kuma koma ɗalibansa na ainihin Sham, kai in ka kwatanta hadisan sai ka ce kai, wannan ko shine Muhammadin nan Ibn Zuhairu da ɗaliban nan na ainihin Sham suke rawaito karatu daga wajensa, domin sai ga hadisan gaba ɗaya duk ƙarya ce, duk abubuwan ba su inganta ba. Abinda Imam Ahmad kenan suka yi bincike suka gano haka, sai suka ce kai ka ce malam ba shi bane. An gane mana, wato sai su rawaito hadisi da ya saba wa hadisin da ɗalibansa na Iraki suka rawaito. Kuna gane karatun? Kuma duk hadisin iri ɗaya ne. Abinda Imam Ahmad ya bincike kenan. Ya ce ka annahu rajulun ahar, kai ka ce wani mutum daban ne, alhali ko ba shi bane.
Ba wani mutum ne daban ba. Me ya faru? Wato ba su da kwakwalwar kiyayewa a wajensa lokacin da suka karanta. Ɗalibansa na Iraki raunana ne, Allah ba masu ƙwaƙwalwa ba ne, ba su kiyaye ba. Duk hadisin da za su rawaito daga wajensa sai kaga an yi inkarin wannan hadisin. Ɗalibansa janu na Iraki sai sun ce ba haka malam ya koya mana ba. Dan Allah kuna ganewa? Shine ma'ana. Yace qalabu ismahu, kai ka ce canza sunansa suka yi kawai. Ina fata an gane, kai ka ce ba shi ba. Shine abin da ainihin Imam Ahmad ya tsokace a kai, kamar yadda Muhammad Imam Buhari yake faɗi. Allah ka datar da mu. Qala Shafi'i, Imam Shafi'i ya ce in sha al-musalli, idan mai sallah ya ga dama, sallama taslimatan wahidatan, ya iya sallama ɗaya. Wa in sha'a, idan ya ga dama, sallama taslimataini, ya iya yin sallama biyu. Haka za qala Tirmidhi. In ji malam mai sharhi ya ce haka Imam Tirmidhi ya faɗa. Yace amma Imam Nawawi ba haka ya ce ba. Yace wa qala an-Nawawi, Imam an-Nawawi ya faɗa fi sharhi Muslim, a sharhin Muslim, ta hadisi Sa'adin, ƙarƙashin hadisin Sa'ad dan Salim da muka faɗa ɗazu. Qala, sai ya ce kuntu ara Rasulullah, na kasance ina ganin Annabi yusallimu, yana yin sallama, an yaminihi, a damansa, wa an yasarihi, haka na a hagunsa. Fihi, inji Imam Nawawi ƙarƙashin wannan hadisi sai ya ce fihi, a wannan hadisi, dilalatun, akwai hujja, lima zahabi Shafi'i, ga mazhabar Imam Shafi'i, wal jumhur, da jumhurin malamai, mafi yawan malamai, min salafi, magabata, wal khalafin, da wanda suka biyo baya, annahu yusannu taslimataini, cewa an sunnanta sallama biyu. Intaha, a nan ya tike. Inji Imamul al-Isyubi sai ya ce fa kalamun Nawawi, zancen Nawawi, haza, wannan da na ɗauko ma, an gane, khilafa ma hakahu Tirmizi, ya saba abin da Imamu Tirmizi ya faɗa ko ani Shafi'i, daga Shafi'i. Malam fa zahiru, to a nan kenan sai mu fahimci zahirin magana, anna li Shafi'i, haqiqa Imamu Shafi'i, fi hadhihi al mas'ala, a wannan mas'ala, qawlaini, yana da magana biyu kenan. Amma wacce ta farin jayi ita ce shi ma da ya tafi akan me? Sallama biyu. Tunda yanzu nan Imamu ainihin wa, an gane, Imamu Shafi'i, shi Imamu ainihin Nawawi ga abin da ya faɗa, ya ce Imamu Shafi'i ya kafa hujja akan shi a mazhabarsa shi ma sallama biyu za a ringa yi. Amma ga Imamu Tirmidhi ya ce Imamu Shafi'i ya ce in sha'a, in ya ga dama ya sallama ɗaya, in sha'a, in ya ga dama ya sallama biyu. Me kenan za a fahimta? Shine abin da babban malamin mai Isubi yake so ya nusatar da mu. Ashe Imamu Shafi'i yana da magana biyu kenan akan wannan mas'ala. An gane, watakila ya sauka daga kan waccan dan yana yin haka lokacin da yake ainihin wato Bagada da kenan, da ya tafi daga Bagada da kuma ya ƙara komawa Misra, ya ga samu yana da mazhaba biyu. Lokacin da ya haɗu da wasu malamai, ai sun faɗa ma wasu hadisai, inda ya dogara da wani hadisi da bai inganta ba, nan gaba kuma sai ya zo ya tadda wani hadisi da ya tabbata, sai ya sauka da kan wancan hadisi wanda bai tabbata ba, sai ya ce yanzu na komo kan hadisin nan da ya tabbata. Sai aka ce yana da mazhaba biyu, sai ka ce alqadima da jadida, haka yake. To duk malaman wa akasari suna da shi. Ina fata an gane. Ko ni kaina yanzu nakan ce muku yanzu na sauka da kan fahimta ta farko, yanzu ga fahimtar da muka taba kai, ko ba haka ba ne ko? To haka yake, shine alamar mutum yana karatu. Na fata an gane, yana bincike, ba kawai ka tsaya in ga mutum ya tsaya akan abu dai kuma wataƙila bai inganta ba, alhali akwai wani ingantacce nan gaba, an gane, sai a ce yau malamin uzuri wataƙila bai gan shi ba, amma mutukar ya gan shi zaka ji ya tashi da kan abin da bai tabbata ba, yanzu ya dogara kan abin da ya tabbata. Allah madaukin sarki ya datar da mu, Allah ya jibanci lamarin mun. Daga nan za mu iya tsayawa, sai kuma idan Allah ya kaddara mana sati mai zuwa sai mu dora. Al'amin, Allah ya sa mana albarka. Dan tsokacin da nake so in yi shine, an gane, gashi kai ga maganar wal hasilu, bari ɗauko ta din madan yi ta. Malam ya ce wal hasilu, inji Imamu al-Isyubi, magana ta ƙarshe, tsakure na ƙarshe, tarjihu qaulil jamhuri, ya ce a rinjayar da faɗin mafi yawan malamai fi mashru'iyyati taslimataini, akan an shar'anta yin sallama guda biyu, wa tafanidil aqwalil ukhra, shauran maganganun ya ce a zubar da su gefe guda saboda rashin inganci. An gane, duk magana ta zo akan sallama ɗaya, ya ce malam bata inganta ba, a rinjayar da mafi abin da mafi yawan malamai suka tafi a kai. An gane, ya ce wal hasil annal mashru'a dai, abin da aka shar'anta yanzu a cikin sallah sallama biyu, saboda ingancin hadisan da suka zo akan haka, kuma ga yawa, hadisai ne masu yawa, ga inganci. Amma sallama ƙwaya ɗaya, ya ce hadisan su gaba ɗaya the upon raunana ne, don haka bai kamata a ringa karo ba.
Ba za ka haɗa ba ka ce an samu karo, babu karo. Da wanda ya inganta da wanda bai inganta ba, ba a yin karo. Idan da duk sun inganta ne, sai mu ƙoƙarin haɗa su. Ya za yi mai sai aiki? An gane? Idan da sai inganta, sai mu ce to yayi talafu tanawu'in ne, saɓani ne na tanawu'i. In ga dama kai wancan, in ga dama kai wannan. Ai muna faɗa ko in an samu, wato annabi ya koya mana kamar yadda ya koya mana tahiya kala kala. Yanzu tahiya guda shida duk ba sai inganta ba, to wannan sai mu ce ihtilafu tanawu'in, saɓani ne na nau'antawa. In ga dama kai wannan. Amma idan muka samu ɗaya ya inganta, ɗaya bai inganta ba, dan Allah ana ganewa, to wanda ya inganta yake ɗauka, a kyala wanda bai inganta ba. Yanzu wanda suka inganta sallama biyu, wanda bai inganta ba sallama ɗaya bata inganta ba. Allah ka datar da mu, Allah ya jibanci lamarin mu. Sai mu tashi babu ma ja anna hadhafa salamu sunnatun. Abu na dan bayanin da nake so mana taƙaice jama'a, wannan wata mai alfarma wata ne shi ma na Sha'bana da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake yawan yin azumin sa. To kada mu gafala, kada mu gafala, dan na dan manta ba mu dan faɗakar ba. Kamar yadda Sayyida Aisha ta ce babu wani wata da Annabi yake yawan yin azumin sa bayan azumin Ramadana irin watan Sha'bana. Idan ya kama yana yawan, ya ga cewa Rasulullahi me yasa kake? Yace mafi yawa mutane suna gafala tsakanin Rajab da Sha'bana da watan azumin Ramadana, suna gafala. Sannan na biyu ya ce a wannan wata ake daga ayyuka na ibadu na shekara. An gane? A wata ruwaya a nisfu Sha'bana ɗin nan. An gane? To don haka a kula da yawan yin azumin nan. In baka samu damar yi ba saboda yawan ainihin matsaloli na rayuwa, ga yunwa, ga talauci da shauransu, to ka daure ko ayyamul bid kai a wannan wata din. Gashi shi kuma gobe zai kama ayyamul bid din, tunda mun ce 12 ga wata, kaga gobe 13 ga wata Laraba kenan, Alhamis kenan, Juma'a. To ka daure ko waɗannan azumin kai, domin Annabi ya zaburar da mu, ya faɗakar da mu akan azumin ayyamul bid a kowane wata. Shi kuma ana samun ladan azumin shekara. To kaga ko da Allah bai hore ma ka yi yawan azumi a wannan watan ba, daure ka yi ayyamul bid ɗin nan na kwanakin nan guda uku, kaga kana da ladan azumin shekara. Shine gobe 13 ga wata, 14 ga wata, 15 ga wata. Na uku, babu wata falala da ta inganta akan falalar tsayewa daren nisfu Sha'bana ko kuma tashi da azumin nisfu Sha'bana. Kaga yanzu idan kayi azumin nisfu Sha'bana, kayi shi ne akan azumin ayyamul bidi. Dan Allah kuna ganewa? Kaga shikenan. Daman Annabi ya sananta mana a kowane wata ma, ba sai watan Sha'bana ba. 13 ga wata, 14 ga wata, 15 ga wata, azumin 13 ga wata, 14 ga wata, 15 ga wata, kowane wata ma ana so a rinka yi, sunna ne. To kaga yanzu idan Allah ya kaddara ma gobe kayi, jibi kayi, gata kayi, kayi ne akan niyyar me? An gane? Ayyamul bid, ba akan nisfu Sha'bana ba. Wato ma'ana dai jama'a mu fahimta, yin azumin ranar nisfu Sha'abana hadisi ne maudu'i, ƙarya ne aka ƙirga aka raba ta ga Annabi. Da suna yawan kawo shi a cikin kalanda ta musulunci ma, amma da suka gane yanzu an daina kawo shi. Hadisi ne wanda yana nan a cikin Sunan Ibn Majah, hadisi ne wanda bai tabbata ba da ake cewa Annabi ya ce a tsaye wa daren nisfu Sha'bana a kuma tashi da azumin nisfu Sha'bana. Hadisi ne wanda bai inganta ba, kai maudu'i ne ma, ƙarya aka yi wa Annabi, aka jingina wa Annabi. An gane da kyau ko? Don haka babu wata nafilfili da ake yi na daren nisfu Sha'bana da ta tabbata. Idan ka saba kana tashi kana nafilfilinka da ka saba na yi yau da gobe, kaga baka da matsala, shikenan kawai. An kiyaye da kyau ko? Amma baka ce bari in tashi nisfu Sha'bana dan tsayewa wannan daren ba, da wahala ka samu lada, domin ka kirkiro bid'a kenan. An gane? Ka dogara da hadisin da bai tabbata ba na ƙarya. Ya kamata jama'a kiyaye, domin ya yadu, ya yadu. Ita kuma ƙarya mafi yawa ta fi yaɗuwa fiye da ingantaccen hadisi. An kiyaye da kyau ko? Saboda wannan shaidan zai iya ɗauka ya ƙara yaɗa ta. Don haka a kiyaye falalan nisfu Sha'ban. Hadisi ɗaya ne wanda na tabbatar ya inganta a iya sani na. Hadisin yana nan a cikin At-Targhib wa Tarhib, Albani ya inganta shi. Shine idan daren nisfu Sha'bana ya kama, idan ya zo, Allah maɗaukakin sarki yana iddila'i. An gane? Imamu Dara Kuɗi ne ma ya kawo shi, ya inganta a cikin littafin da yake kawo, an gane, wani hadisai, na manta sunan littafin, ya kawo shi cewa Allah yana yin iddila'i, yana tsinkaye ga bayinsa a daren nisfu Sha'bana, yana gafarta wa dukkan mumini, an gane, a wannan dare, illa mushriki. Allah baya gafarta wa mushrikai a wannan dare, ba kuma ya gafarta wa musulmin da yake gaba da ɗan uwansa. Wannan.
Wannan hadisi shi kadai ne wanda ya tabbata. Kaga ba ce ka tsaye wa daren ba, ka kwanta ka yi baccin ka ma Allah zai gafarta ma, mutukar baka ainihin gaba da dan uwanka musulmi. Kaga tun a yau sai ka zazzage gaba kafin Allah ya kai mu daren. Bakin ciki, hasada, keta, gaba da dan uwanka musulmi, wannan ka kiyaye, ka daina yin sa. A wannan dare ya ce illa mushrikun aw mushahinun, sai mushriki shine kadai wanda Allah baya gafartawa a wannan daren, sai kuma musulmin da yake gaba da dan uwansa. Kaga kina gaba da yar uwarki, kina gaba da dan uwanki musulmi, kana gaba, gashi da yawa yanzu ana samu. To a wannan daren Allah baya gafartawa duk mai gaba da dan uwansa musulmi. To kaga wannan falala ce wacce take mai sauƙi ma, ba ce sai ka yi kiyamul laili ba, ba sai ka zage dan zai gana ta bauta ba. Kawai abin da zaka kiyaye gaba da dan uwanka musulmi, a wannan daren ka kwanta kai baccin ka, Allah zai gafarta ma. Wannan hadisin ya tabbata, ya inganta. To babu wani hadisi kuma da annabi ya ce a tashi a daren a yi kiyamun laili, a bauta, har da wata sallah da suke rakawa 1000 ko ƙurhuwallahu 100 ko ƙurhuwallahu 1000, ita ake ce mata salatar raga'ibi. Babu shi, bai tabbata ba, bai inganta ba. Duk gaba ɗayan su mawdu'ai ne, duk ƙarya aka yi wa annabi. Ya jama'a, mu kiyaye da Allah. Ana ganewa? Kaga kenan me ya kamata yanzu mu yi? Tun daga yanzu kana gaba da dan uwanka musulmi, je ku shirya kada daren ya zo, domin shawara kwana 2, ko ba haka ba ne, ko shawara kwana 3, kada daren ya zo kana bacci kana kwance amma ba za ka gafarta ma ba. Duk mu'mini su samu gafara a wannan daren, kai baka samu ba. Ya Allah ka gafarta mana, ya Allah ka jibanci lamarin mu. Allahumma ghfir lana warhamna واهدنا وعافنا وارزقنا. اللهم اغفر لنا وارحمنا واهدنا وعافنا وارزقنا. اللهم اغفر لنا وارحمنا واهدنا وعافنا وارزقنا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.